Kwamiti za ta zaɓi yara biyu masu hankali da tunani ko kuma yaro ɗaya wanda an yarda da shi. Duk lokacin ranakun da kuka san ya za a nemi taimako, shi zai tashi da ‘yar buta ya zagaya ya karɓi kuɗi. Idan ya karɓi kuɗi, sai ya nemi financial secretary. In ya karɓi kuɗi, sai ya nemi financial secretary, ma'ana Ibrahim Sadi. Ibrahim Sadi ya ƙirga kuɗi, ya tabbatar da sun cika, sai ya ba Malam Sani Garba, treasurer. Shi kuma Ibrahim Sadi sai ya rubuta allo cewa yau Talata an yi bara an samu kaza. Sai ya rubuta, kowa ya ga abin da aka samu. Sai a miƙa.
Mun ban tsammani cewa ba full time aka bani ba.
A'a. Full time aiki ne, sai in wani abu ya yi warranting wani abu. Ko ba gaskiya ba? Tunda kana ciyaman, akwai mataimakinka.
Ina fatan members ɗin da aka bani za mu yi aiki da su, za su ba mu goyon baya ko za su bani goyon baya gudanar da wannan ayyukan da za mu yi. Kuma muna roƙon Allah ya taimaka mana cikin wannan al'amari da za mu yi. Da goyon bayan mutanen masallacin nan shine za mu iya gudanar da wannan aiki yadda ya kamata. More especially kamar liman. Liman ya kamata ya ba mu goyon baya sosai a cikin wannan abu. Don wannan rikici ya taso dama daga kan shi limamin ne tare da na'ibinsa. To muna fatan kuma ba za a ƙara samun irin wannan abun ba. Tare da fatan cewa za a ba mu goyon baya full. Dan duk wani abin da za mu kawo, ban tsammani za mu kawo abin da wai ko na son ra'ayin mu ba ne. Abin da ya shafi mutane shi ne za mu gudanar. Insha Allah, ko muna fatan Allah ya taya mu riƙo. Kuma wanda suka zaɓi wannan abubuwan suka sa sunayen, muna fatan cewa Allah ya saka musu da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي. Ƙara godiya ga Allah da ya kawo mu irin daidai wannan lokaci. Al'amari ne na harka addini, kullum dama shi addini ya gaji haka. Ya wato dole a taru a kuma duba abin da yake, kuma ya zan akan shari'a, akan ƙa'ida yadda za a tafi. Duk inda aka ce akwai tashin hankali, to ba yadda za a yi kuma a ci gaba da wani aiki ya gudana, ko a cikin musulunci ɗin ne. Ba fahimta tsakanin wannan da wannan kuma a ce su ne za su yi aiki, ba zai taɓa yiwuwa ba. To muna ganin wannan tunani da aka yi da yadda aka yi, muna fata, ni kam na ba da goyon baya, zan ce ma 100 plus a kan wannan ƙoƙari da suka yi da tsari da na ga an yi, insha Allah. Kuma duk yadda aka tsara ɗin nan, insha Allah, in ba an ce ga wani abu ba, in dai ba sallan nan ba da kuma ko aka roƙe ni in sanar da wani abu wanda ya shafi kwamiti, to ina jin ƙila ba zan sake abin gannan ba, insha Allah. Amma in an roƙe ni ko su kwamiti suka roƙe ni in riƙa sanar masu, to wannan ina iya cewa ba damuwa. In sun ga cewa ƙila sanarwar liman ɗin tana da wani abin gannan, wannan shine kawai. Kuma insha Allah mun san duka, duk na san waɗannan dukansu, kowane yana da ƙoƙarin kishin ya ga abin ya ci gaba. Babu wanda ke da tunanin ya ga cewa an yi baya, duk ci gaba ne shi ya kawo wannan. Kuma su kwamiti da suka yi wannan, wato caretaker kwamiti ko interim ne abin gannan, to dukansu sun yi ne don a samu ci gaba. Don kuma abin da ya taso ɗin na alamar akwai fitina a ciki, ba ma alama ba ce, akwai fitintunu a ciki, ni shaida ne, na san abin da ke abin gannan. To ƙila zai kwanta insha Allah. Muna fatan haka. Kuma kowa ya fahimci ya zo ne shi ma don ya ba da nashi taimako, don ya ba da nashi taimako ga ci gaban wannan masallaci. Kun gani dai yadda masallacin yake, ku dubi wanduna, ku dubi da sauransu, da yawa masallatai da suka zo bayan shi duk sun yi sama. To mu ma muna so in aka samu natsuwa kuma ana aiki, to za a ga cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an ci gaba. Duk da ba wannan ko kyawun wando ko wane ne shi ke ba da damar a karɓi sallah ba. A'a, zuciyar masu sallah ne. Da liman ɗinsu da su masu bin shi zai sa sallan ta inganta. Don magabatanmu a turbaya suka yi sallah a cikin ƙasa. To, okay. To, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, alhamdulillah. Wannan abin farin ciki ne ƙwarai yadda aka Warware wannan matsalar cikin sauƙi. Sai ciyaman caretaker da sauran membobin da suka yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Dama wannan dama abin da dama ya kamata dama kenan, a duk lokacin da matsala ya faru, to a yi ƙoƙarin a ga cewa an warware wannan matsala ɗin. Kuma ana kira ga duk wanda ke jin cewa shi bai yana ganin kan bai mishi daidai ba, ya haƙuri ya zo a tafi tare da shi. Aiki ne na ibada. Duk abin da ake so, ana so ne a sami yardan Allah. To, saboda haka ba lalai ba ne sai an maka kai abin da kake so. Saboda haka wannan abin da aka yi aka samu wannan kuma jama'a suka goyi baya, to wannan abin ƙwarai ne sosai. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya shi kuma liman ka ci gaba da haƙuri. Dama irin wannan aiki na shugabanci, musamman na limanci, abu ne da yake buƙatar haƙuri sosai. Wato duk lokacin da aka ce kana jagorancin mutane sai da haƙuri. Don haka Allah ya taimake mu. Wannan abu ya yi daɗi ƙwarai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Aiki da muka ba mu kwana 3 da ya wuce ko kwana 2. Jiya mun ƙoƙarin mun zauna kamar shi ciyaman caretaker ya faɗi, muka duba ba dan ainihin cin mutunci wani ko saɓa wani ba. Maslaha musamman kan aikin mu na rushe masarauta. Ni wakili ne ga mai girma sarkin Kwaro, wajen sarkin malaman Kwaro. Inda ake a masallaci ne ko gida ko kan hanya ba gani ana matsala, dole mu tsaya mu sasanta. Saboda ibada da shi wani sasanta. Ina cikin Qur'ani, na cikin hadisi. Muna fata, muna kira ga shi liman da Allah ya ƙara haƙuri, ya ƙara dagewa kamar da ya haƙuri a shekaru shekaru, Allah sa ya ci gaba har ƙarshen rayuwa a wannan aiki da addini. Shi kuma da ba shi sabon na'ibi shawara, kaga duk abin da ya faru, to da Allah kada shi ma ka samu wani matsala, ka kiyaye abin da ya faru a wancan ya zama madubi. Sauran yara da aka zaɓa, sauran mambobi, da Allah haɗu, shi musulunci aikin gayya ne, aikin gayya ne. Shi yasa ba ka yi ba wasu suka ce lokacin manzo Allah sallama kada su zo, wasu suna gudu su ba a ƙarya su zo su aka ce a to shi musulunci aikin gayya ne, a zo haɗu a yi. To da Allah ba da haɗin kai a kuɗin kudu aka wannan daga wannan kawai har abada, har a gama rayuwa ya sake sa matsala a wani masallaci. Kuma a yi aiki tukuru gwargwadon hali kamar shi da muke cewa masallaci su ci gaba. To insha Allah shi ma zai ci gaba. Dole ma ba ƙara girma har can, a ƙara faɗin shi haka har a zo da ma a wuce wata rana. Allah sa a dace. Na gode, assalamu alaikum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min kulli khair sa'alaka minhu nabiyyuka wa rasuluk sallam. Wa nas'aluka Allahumma kulli khair wa anta mas'alaka sa'alaka minhu nabiyyuka wa rasuluk Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka wa rasuluk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nas'aluka Allahumma kulli sharri ista'azaka minhu sallam wa anta hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Rabbana, rabbana, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Tashi kawai. Tsayar da shi.
Insha Allah.
Na Ibrahim. Ku bari Ibrahim ya zo, ku bari ga Kada ka ɗauka ga mun nan ciki.
Kafin ya zo.
Ibrahim shigo. Tsuguna a
Cire wannan dole.
To, kun fito a hoto, kun fito a bidiyo.